ثم توفى كل وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم، يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا، قل هو من عند أنفسكم، إن الله على كل شيء قدير.
Za ku rage mana. Har da glass.
إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من
يهدي الله
يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين. آمين.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
آمين. آمين. آمين.
Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Malamai masana addini suna karanto ayan nan su ce wa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Mun yi magana da alaran jiya cewa insha Allah zai kawo mun ziyara yau, kuma in ya kawo ziyara sai mu wa'azi a masallacin Juma'a free huɗu ba kenan. To sai Allah ya kaddara ya samu jarrabawar mota a hanya, wai ta bakin wani malami marigayi Sheikh Abubakar Imam Ikara, Allah ya gafarta masa.
آمين.
Yana ma mota kirari wai mai halin isa da gazawa. Duk lafiyan mota baka da tabbas da ita.
Tabbas.
Akwai wata mota, mecece ma sunanta ne, wata ƙaramin motar nan wadda da na ban ma wani Honda nan, me sunanta?
Acura.
Honda ce? A ba Acura ba.
Mene? Ba Karina ba, waccan dai wadda daga ita, ba Karina ba. Honda ce wadda a baki a bace, kuma ba Honda ba. Kai ba wannan kafin motar ka waccan wanne ne ta baya? Ba Nissan ba. To, Mercedes, yawa Mercedes, sorry.
4MATIC.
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 Mun zo za mu tafi Argungun wa'azi. Je gane ko?
Jaga.
Da kai ne?
Da ni.
Kawai mun ba hanyar nan ta Tureta. Mun shiga gidan mai za mu sa mai, kawai da mota ta ɗauki, tana sabuwa, ko ina ba mu taɓa tafiya da ita ba.
Subhanallah.
Ta ɗauke a gidan mai. An gama sa mai, sai aka nemo irin kanikawan nan na ƙauye. Ya zo da wata ƙatuwar sufana. Aka buɗe kan mota, ya ma rasa inda zai taɓa.
Ga ta sabuwa.
Can ya so ya kakara a wani guri, ce kai dakata, dakata da Allah, dakata. Sai dakata. Sai na ce a buɗe mun bonnet ɗin, aka buɗe.
Allahu akbar.
Ne addu'a, ne addu'a, ne addu'a, na nema Allah fadanci. Duk wata kalma ta fadanci da ya kamata in gaya ma Allah na faɗi. Sai ni ce mashi yaki kawai ka ce bismillah, wallahi da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ana yin ki kawai sai mota ta tashi.
Allahu akbar.
Har muka je muka dawo ba ko tari ba ta sake yi ba. To shine abin da ya faru ga Alaramma, ga iyali a mota kuma ya samu wannan jarabawar. Sai kanina Malam Aliyu Rashid Makarfi ya je ya ɗauko shi, iyalan kuma aka sawo su a mota suka ga su. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Shi yasa nace to tun da dai Allah ya nufa ya iso, to mu yi abin da za mu iya yi gwargwadon hali. Da Alaramma ya ja ya yi limanci kawai ni sai ya bani formula.
Karamaka Allah.
Sai na ce shikenan, qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyani. Surar da ya karanta sai na ce to ai ni ya bani haske, ita za mu zo mu bi mu ji abin da zai gudana kuma da izinin Allah.
Na'am.
Bismillah.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Na'am.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ambaci wasu iyaye masu albarka guda biyu annabawa, da Annabi Dawuda da ɗanshi Annabi Suleiman. Sai Allah ya ce, walaƙad ataina Dawuda wa Suleiman minna
Ilma. Ilma.
Walaƙad ataina Dawuda wa Suleiman ilma. Hakika mun baiwa Annabi Dawuda annabin Allah da ɗanshi annabin Allah Annabi Suleiman, mun ba su ilimi. Da aka ba su ilimin nan sai Allah ya ce, mene gaba?
وقال الحمد لله.
Wa ƙala, su biyun duka sai suka ce alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah allazi faddalana ala kathirin Min ibadihi almu'minin.
الذي فضلنا على من عباده المؤمنين.
Muna ma Allah godiya wanda ya fifita mu akan mafi yawancin bayan shi mu'minai. To kaga kalmar an ba su ilimi, wayannan bayan Allah guda biyu, Allah ya ƙara kai rahama kaburburansu a matsayinsu na annabawa.
Amin.
Wata rana Annabi Suleiman ya Annabi Dauda ya yi wani alƙalanci. Kun san an daɗe ana samun saɓanin fahimta tsakanin makiyaya da manoma. Ba wai a nan Najeriya aka fara samu ba. Tun zamanin Annabi Dauda da Annabi Suleiman ake samun saɓani tsakanin makiyaya da manoma. To tun da kai ɗan Najeriya ne, ba za a baka siffar abin kama a ɗan Najeriya. Sai Fulani suka shiga gonar Wani manomi sai suka cinye mai amfanin gona. Sai mai gona ya kawo ƙara wajen Annabi Dauda. Da Annabi Dauda ya saurari ƙara, sai hukunci. Wani hukunci ya yi? Sai ya ƙwace dabbobin makiyayi, sai ya bai wa manomi: je ka riƙe wayannan dabbobin a matsayin amfanin gonanka da aka cinye. To da suka fito, wancan na fara'a, wannan ran shafaci. Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya tambaye su, ya ce, yaya annabin Allah Dawud alaihi salam ya maku wannan hukuncin ne? Sai makiyayi sai ce, ka ji hukuncin da ya yi, ya anshi dabbobi na gaba ɗaya ya ba manomin nan sakamakon dabbobi na da suka cinye mashi amfanin gona. Sai Annabi Suleiman ya ce, Allah ya ji kan annabin Allah Dawud alaihi salam, ni ko inda ni ne ba haka zan hukuncin ba. Sai ce, to inda kai ne ya za ka yi hukuncin?
Na'am.
Ya ce, a mu koma. Sai suka koma suka shiga. Sai ya yi appeal kenan, mu je a gen wajen Annabi Dauda. Ya ce, ya nabi Allah, Annabi Sulaiman ya ce shi inda shi ne ba haka zai hukuncin nan ba, a saurare shi. Ba girman kai, ba wani damuwa, yaya ina annabi, ina babanka, zan yi hukunci ka zo ka ɗaga? Bai faɗi wannan ba. Sai Annabi Dauda alaihi salam ya ce, inda kai ne ya za ka yi hukunci? Ya ce, ni inda ni ne zan anshi dabbobin makiyayin nan ne in danƙa su hannun manomi, ya ci gaba da riƙe su, kuma ya ci gaba da amfani da nonon da ake tatsa a jikin dabbobin. Sai kuma in anshi ita gonar, sai in ba shi mai kiwon dabbobin nan, in ce ya ci gaba da ririta ta da gyara ta, noma, huɗa, zuba taki, har sai ta kai daidai yanda dabbobin shi suka bata mai.
Allahu akbar.
To in suka kai wannan yanayin, sai a anshi dabbobin mai dabbobi, ma'ana makiyayi, a maida mai da abin shi, shi kuma mai gona a maida mai da gonar shi. Yace ni inda ni ne zan yi haka zan hukunci. Sai Annabi Dauda alaihi salam ya tashi daga kan tashi fahimtar, sai ya dawo ta kan ɗan shi Annabi Suleiman alaihi salam.
Allahu akbar.
Shi yasa sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ba su ilimi su biyu. Sai suka ce, alhamdulillahi allazi faddalana ala kathirin min ibadihi al-mu'minin.
المؤمن.
Muna ma Allah godiya wanda ya fifita mu akan mafi rinjayen bayan shi mu'mine da ya mana wannan falala ya ba mu ilimi. To bayan haka fa?
وورث سليمان داود.
Na'am.
وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Bayan wucewar Annabi Dauda alaihi salam, wa warisa Sulaimanu Dawuda, sai Annabi Suleiman ya gaji mahaifin shi, ya gaji shi a annabta, ya gaji shi a mulki. Sai ma Allah godiya har ila yau.
قال يا أيها الناس.
Bayan ya yi ma Allah godiya, ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, mu namu mulkin yanda yake, ullin naman fikar tsaye. Saboda tsabar mulki, Annabi Suleiman yana jin maganar tsuntsaye. Idan tsuntsaye suka taru suna sama, kuciya ce, wace ce, wace ce, suka zauna suna can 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 ɗin nan, To yana jin duk irin abin da suke faɗi.
Allahu akbar.
Tinubu yana ji?
Ina.
A yawa, haba, yaushe zai ji? Eh, bayan wannan,
Wa utina min kulli shay.
Wa utina min kulli shay'in, aka kawo shay'in din na kira, kuma duk wani abin da mai mulki yake so Allah ya ba mu. Bayan haka ba,
Inna hadha lahu al-fadl al-mubin.
Yace inna hadha lahu al-fadl al-mubin. Lalle hakika wannan a sanar da kai ainihin maganar tsuntsaye, a kawo ma kowane irin abu, a baka ilimi, wannan falala ce bayyananna wadda Allah mai girma da ɗaukaka yake ma bayan shi na ƙwarai. Na.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
To kaga an yi intikali daga wata maganar an shiga wata. Sai Allah ya ce wa hushira li Sulaiman junuduhu, sai aka tattara ma Annabi Sulaiman cabinet nasa. Suwa dawa?
Min al-jinn.
Min aljinni, aljanu ma a ƙarƙashin shi suke.
Wal insi.
Shugaban ƙasar Najeriya na yanzu aljanu na ƙarƙashin shi?
Yana.
Ya ma san inda suke?
Sani ba.
To shi an sa mai rundunar aljanu tana ƙarƙashin shi, da suwa?
Wal insi.
Wal insi, mutane ma suna ƙarƙashin jagorancin shi. Waɗai ko tsuntsaye ma suna ƙarƙashin shi. Kaga a wancan zamanin tsuntsaye su ne matsayin air force, sojojin sama. Aljanu su ne matsayin navy, sojojin ruwa. Mutane su ne matsayin army, sojojin da ke kan tudu. Duk sai aka tara mai su, aka haɗa mai. To bayan wannan fa?
Hum yuza'un.
Don ana kakkange su ta kowane janibi. Ci gaba.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم، ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
To, ka san Alƙur'ani wani lokaci in ana karanta shi kamar ana nuna maka silma ne, fim, kamar ga abun nan gabanka. To ga rundunar Annabi Suleiman nan ta taso, bayan can an ce wa yuza'un, ana kankange su, hatta iza atau ala wadin namli. Suna cikin tafiyan nan har suka zo wani kwararo inda tururuwa take da gidanta, ita da talakawanta gaba ɗaya a gurin. Da ta ji motsin rundunar Annabi Suleiman alaihi salam sun taho, sai nan da nan ta tattara talakawanta, ya ce ya ta ce ya ayyuhan namli, ya ku talakawa na. Eh?
Ya ayyuhan namlu.
Ya ayyuhan namlu, ya ku taron talakawa na tururuwa. Me jami'in tururuwa? Bari mu je Hausa ka taɓa ci. Tururuwa mufrad kuma shine jami'i.
Eh, kamar ruwa ruwa ne.
Eh, tururuwai. Ta ce ya ayyuhan namlu, ya ku taron talakawa na tururuwa, udkhulu fi masakinikum, ku yi sauri ku shishige cikin ɗakunan ku, la ya haɗa mannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yashkurun.
Wahum la
Kada Annabi Sulaiman da rundunar shi su tattake ku alhali ba sani ba. To kaji kuma wani sabon karatu. Kaji tururuwa ma tana jin tausayin talakawanta.
Allahu akbar.
Kaga ta fi wasu shugabannin, ta fi wasu gwamnonin hankali da tunani.
Ta fi wani shugaban ƙasan tunani da hankali da imani, domin gayi nan tana gaya wa talakawanta su yi sauri su shige ɗakunansu, kada Annabi Suleiman da rundunarsa su tattake su ba sani ba. Allah sarki! Malamai sun shiga siyasa a kaikaice, ba san siyasar ƙasa ba. Shi yasa ake ta samun ruɗu da baragada a halin da muke ciki a yau. Kamar yaya? Akwai wasu kulliyatul hams, ƙa'idoji da za a zaɓi shugaba. Kafin a yi zaɓe mun karanto su akan mumbari, mun faɗe su. Na farko, ana so in za ku zaɓi shugaba, ku zaɓi wanda zai kare maku mutuncinku tun daga zunguri, zagi, duka, kisa. Ku zaɓi wanda zai tsare maku wannan ƙa'idar. Ba wannan hanya aka bi ba. Ku zaɓi wanda zai tsare maku dukiyarku. Ba irin wannan hanya aka bi ba. Ku zaɓi wanda zai tsare maku hankalinku. Ba irin wannan hanya aka bi ba. Ku zaɓi wanda zai tsare maku nasabarku. Ba irin wannan hanya aka bi ba.
Rayuwa.
Ku zaɓi wanda zai tsare maku addininku. Ai rayuwar shi ne can tun daga mutunci ɗin nan.
Na'am.
Wannan su ne abubuwa guda biyar: ya tsare maku addininku, ya tsare maku nasabarku, ya tsare maku hankalinku, ya tsare maku dukiyarku, ya tsare maku mutuncinku. Sai aka wayi gari kowa aka zo wajen shi sai ya miƙo hannu. Mutanen INEC sun miƙa hannu, sojoji sun miƙa hannu, 'yan sanda sun miƙa hannu, talakawa an miƙa masu taliya da 2,000, malamai ma sun miƙo hannu. Wata rana marigayi Adamu Ciroma, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, sai wani ɗan jarida na interview da shi, ya ce, "Ranka ya daɗe, yaushe siyasar Najeriya za ta gyaru?" Ya ce, "Ran da aka daina siyasar kuɗi." Yayyayye sharhi ko ya ƙarin bayani, mana Adamu Ciroma ya yin bayani, ya ce ran da aka daina siyasar kuɗi. Sai kaga lokacin da wasu sarakuna da wasu malamai suka je yi ma shugaban ƙasa nasiha, ya ce shi don kada wani mutum ya matsa mai kuɗin shi ko ya cire ya sai mulkin nan, saboda haka ba wanda zai juya shi, a bar shi ya tsare shi. Ya za kuka ji Alaramma Ismaila Maiduguri yana cewa a ban mashi kayan shi, ko ba gane ba, a ban mashi kayan shi sai yayi.
Ikon Allah.
To kaga duk an manta da wannan. Kuma in ka koma abinda ka san mace tana son jarumi.
Na'am.
‘Ya'yan Annabi Shu'aibu, duk da malaman tafsiri su a ba annabi ba ne kaza kaza, ni dai ba layin da nake so in faɗi ba kenan. Amma lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya zo ya same su a gindin rijiya, wanda ƙarfafa suke ɗiban ruwa sai sun gama, su kuma can da yamma in mutane sun rabu sannan su ɗiba su koma gida. Ran nan sai mahaifinsu ya ga sun dawo da wuri, lafiya? A wani bako ne yana gindin rijiyar a gefe, da ya ga irin yanda manya ke kwarauniya, mu muna gefe, shi ne iban mana, ya iban ma dabbobinmu ya ba su su kasha. Aka ce to je ku kirawo shi. Suka kira Annabi Musa alaihi salam, ya ƙaraso gidan Annabi Shu'aibu alaihi salam. Duk da kamar yadda na faɗi a baya, wasu na a'a kaza kaza, wannan ba ita bace maganar da nake so in yi. To bayan an natsu, sai ita babbar yarinya cikin 'ya'yan sai ta ba mahaifinta shawara ko ta roƙe shi, Me take cewa?
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Ta ce, ya babana, ka yi jingar kiwon dabbobin nan da shi mana da ebo mana ruwan nan, domin ni a iyakar fahimta ta, inna khaira man ajarta, mafi alkhairin wanda zaka kulla ijaran nan da shi mai ƙarfi ne, ƙawiyin ne, kuma aminin ne. A ce rana ɗaya daga ganin mutum ki ce yana da ƙarfi, yana da amana, me ya ki? Ta ce dutsen da ake rufe rijiyar wajen mutum 10 ko sama da haka suke ɗaukar shi, na ga ya ɗauke shi kaɗai ya aji.
Allahu akbar.
To ya aka kika gane amintacce ne? Mun taho za mu taho hanyar gida nan, ya zama ina gaba, in iska ta ɗaga zani na na ɗaga, sai ce in dawo baya, shi kuma ya shiga gaba a yi mai ishara inda za a ji. Da wannan dalilin na gano ƙarfin shi da amanar shi. Da wajen shugabanci malamai suka ce ana so a samu ƙarƙarfa jarumi, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khairun.
Allahu akbar.
Mumini mai ƙarfi, jajirtacce, ɗan takife. Wani zai ce wani ce mumini ɗan takife, jajirtacce tsayayye, khairun, kuma shi ya fi soyuwa a gurin Allah minal mu'minin da'if, daga mumini wanda yake mai rauni. Duk da dai wa fi kullin khairin, kowa yana da nashi alkhairin, ba laifi, alhamdulillah. A Abu Zarr Gafari in ibada ne a masallaci akwai wanda ya fi shi.
Wane mutum?
To amma ya ce wata rana muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na ce, ya Rasulullahi, ba ka dan ba ni wani shugabanci ba? Shi ma yana so ya dan dana. Yace ina faɗin haka sai na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya duki kafaɗa ta ce, kai Abu Zarr, saurara ka ji, shi shugabanci da kake gani amana ce, ita kuma amana kai ta ce da dana sani ranar tashin alkiyama, in ba wanda ya zo da abin da aka dora masa ba. Ya yi kanka da shugabanci. Akwai wani lokaci can wajen shekara 30, kila ma fiye da haka, lokacin ni nike zuwa Yola tafsiri. To akwai wani gwamna da aka ba kantoma ɗan jihar Nasarawa, ina jin ko Abdulmumin ne. A wancan lokacin sai wani kirista wai shi Wilson Sabiya, shi gwamnan yana zuwa a matsayin shi na mai ibada sai ga ba masallaci a Government House. Yana zuwa sai sa aka yi masallaci. Da aka yi masallacin kawai sai wannan kirista da shi da ‘yan rakon shi suka nemi, ya nemi a raka shi Government House, yana so zai ma gwamnan nasiha. Ya kana zuwa ka gina mana masallaci a Government House? Na musulmi ne kawai Government House ɗin? Wata rana ai za a kawo gwamna wanda ba musulmi ba, kirista. Ya za ka yi wannan daga zuwanka? Gwamna ya ce, to ina zuwa. Ka zo da magana mai ƙarfi. Sai shiga ya tuɓe uniform ɗin soja, kayan gwamnatin, sai ya sawo suit irin na boxing ɗin nan. Yana zuwa sai kulle ƙofar falon da suke, ya dingi naushe shi, sai da ya bar shi kwance. Ko ba gane ba?
Na'am.
Da ya bar shi kwance, turo shi waje, bayan laje-laje da shi, ya ce dan abu kazan ka je ka ce an yi faɗa da gwamna da tsore da Abdulmumin da Wilson Sabiya. Ai daga nan da aka kai shi gida sai asibiti. Ina fata kun gane karatu. Kaga ba a san shugaba ɗan sakwa-sakwa, jajirtacce ake so. Banda wannan, barin kawo maku wata kissa ita ma ta biyu, duk a Najeriya aka yi.
CAN a jihar Kano sai ta ce wai za ta gina coci a cikin Bayero University Kano. Marigayi Dr. Ado Bayero, Allah ya ji kansa ya gafarta mashi ya kai rahama kabarin shi, ya ce a'a, ba za a yi wannan ba matuƙar muna raye. Ƙungiyar CAN ta ce ai su 'yan Najeriya ne, su ma 'yan Kano ne, mazauna Kano, waye waye, ce a'a, ba fa za a yi ba matuƙar muna raye. Da umarni ya zo mai daga sama cewar a ba su su yi a matsayinsu na ɗan ƙasa, kuma nan gurin guri ne na kowa da kowa, ya ce a'a, sai dai in ba ya raye.
Allahu
Ya ce in ko za a matsa a ce sai an yi coci a ciki, to sai dai a cire sunan Bayero a University, a sa mata wani suna daban. Sai ƙungiyar CAN sai ta kai ƙara kotu a wancan zamani. Da ta kai ƙara kotu, sai shi mai martaba sarkin Kano sai ya tura sakataren gwamnatin zamani, Kirista ne, ba zan tuna da sunan shi ba, kila wani ku ya tuna, sai ya tura shi ya ce je wakilce shi a shari'a. Sai je ana cikin za a fara shari'a, kawai sai ga bibiya, sai ga wakilin mai martaba sarkin Kano, sakataren gwamnatin tarayya. Ana zuwa aka gaya ma alkali a dakatar da shari'ar nan, an wuce gurin.
Allahu akbar.
Ai kun gane matsayi. To kaga ana son shugaba jarumi tsayayye. Eh, aka ce ana son maganin alkali.
Subhan.
Haba da Allah, ka shugabanci, kaga shugabanci irin ne. To kaga wannan shi ake ta gaya ma mutane suka kasa fahimta. Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce Allah yana gusar da barna, ya tunkuɗe barna da mulki abin da Alƙur'ani ba zai tunkuɗe ta ba. Alaramma Mahadi, kaga duk alaramancin nan naka, billahi lazi sai ke shekara 30 kana fassara Alƙur'ani kana karantarwa, ba ka iya ainihin tunkuɗa gidan giya a garin da kake.
Gaskiya ne.
Amma sai Allah ya kaddara cikin ‘ya'yanka wani ya zama ciyaman na local government. Yana zama ciyaman na local government, duk inda ya san ana sai da giya da gidan karo, sai ce ya ba su notice quarter, sati 3, bai so ya ga wani gidan giya a wannan local government.
Dole su tashi.
Bai so ya ga wani gidan karo, dole su tashi. Mulki ake magana, ba shine abin da Alqur'ani ya ce innal muluka idza dakhalu qaryatan ba?
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Duk da ayat tana gaban mu nan, muhallin shahid ne. Kaga masu mulki da kake gani, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha, masu mulki idan sun shiga alƙarya bata ta suke, waja'alu a'izzata ahliha azilla, kuma su sa manya manyan masu fada a ji su mai da su kaskantattu. Sai ta ce wa kadhalika yaf'alun, kuma haka suke aikatawa fi kulli waqtin wa fi kulli hinin wa fi kulli zamanin wa fi kulli asima wa fi kulli qarya, haka suke aikatawa.
Allah.
Saboda haka mun gaya ma talakawan arewa, mun gaya wa dattijan arewa, mun gaya ma tsofaffin shugabannin ƙasan arewa da tsofaffin gwamnoni da ministoci cewa a rabon da Allah ya raba a Najeriya, Allah ya raba ƙasar nan kamar kashi uku. Inyamurai aka ba su harkar kasuwanci da kere-kere, ba kamar su a Najeriya. Wata rana na shiga shagon wani inyamuri, na ce, "Please, do you have kaza kaza?" Sai ce, "Wallahi it's only Igbo made we have." Wai Igbo made kawai ake da shi.
Na ce, "Do you have the Hausa mate?" Ko? Turancin ya yi daidai?
Akramakallah.
Mu ne Turawa.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Babu Hausa mate, babu Yoruba mate.
Dole a karɓi Igbo.
Dole mu anshi Igbo mate ɗin. Ko ya kace garkuwa?
Gaskiya ne.
Dole mu anshi Igbo mate ɗin. Saboda haka su aka ba wannan ɓangaren, su kuma Yarabawa sanin economic na ƙasa da ilimin boko. Yanzu in nan Rigacikun wajen ɓangaren Yarabawa ne, a nan Rigacikun kaɗai sai ka samu gida ɗaya da farfesu 10. Gida ɗaya, bare local government ɗin gaba ɗaya. Ga sanin economic, ga ilimin boko. Shi yasa ma inda yanzu za ka bi daki-daki ka ɗauko tun daga Zenith Bank nasu ne, GT Bank nasu ne, Union Bank, UBA Bank, Polaris Bank, wane ne bank, wane ne bank, wane ne, duk mafi rinjaye nasu ne. To mu kuma sai Allah ya ɗauki mulki ya ba mu tun daga zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo.
Allahu akbar.
Muka yi ta wa'azi, muka ce kan mu kuskure mu ɗauki mulkin nan mu ba da. In mun ɗauki mulkin nan mun ba da, to ta bakin yara mun zama fan fan fan. Mu babu harkar kasuwancin a hannunmu, babu ainihin economic, sanin economic ɗin a hannunmu, bare ilimin bokon mai zurfi, duk yana wani gu. To mulkin nan shi Allah ya bamu, to mu riƙe shi da kyau, kar mu bari ya kuce mana. To kowa in aka zo sai miƙa hannu. Ta wannan dalilin mulkin ma yanzu ya kuce mana, kuma ga nan muna ɗanɗana abin da muke ɗanɗanawa. Ai akwai lokacin da ina wa'azi a masallacin Ɗan Kande fure huɗu ba ranar Juma'a, nace ba dan mugunta ba ta da kyau ba, nace billahi allazi la ilaha illa huwa, da sai ni addu'a Allah ya ba Tinubu mulkin duk mu ci ubanmu.
Subhanallah.
Kafin bayan zaɓe na faɗi wannan. Sai yanzu kowa yana ji a jikin shi ko ta bakin yara, kowa yana fama da kebul, kowa yana karɓar kebul. To saboda haka alaramma ayoyin da muke kai.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
To a wancan lokaci duk da ba telefon, sai Allah ya sa iska ta ɗauko wannan magana ta tururuwa sai ta kawo kunnen Annabi Suleiman alaihi salam. Sai ji zancen da ta faɗi, ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashkurun.
Sulaiman.
Wannan zance sai Allah ya ɗauko shi sai ya sa a kunnen Annabi Suleiman alaihi salam. Yana jin zancen fatabassama, sai murmushi.
Allahu akbar.
A ƙarshe ya ƙare da dariya min ƙauli saboda zancen da ta yi. Sai ya ba da umarni sai aka kauce ma ɓangaren kwararren da take ɗin nan. Kaga tausayi irin na shugabanci. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, lokacin da aka yi fari, aka yi yunwa na rashin abinci mai kyau a zamanin shi, ko in ce mai yawa, gaba ɗaya saboda sanin tsari irin na shugabanci sai ya canza tsarin abincin gidan shi, sai aka rage yawan abincin da ake ɗorawa.
Shi ma bai ƙoshi, iyalan shi ma ba su ƙoshi. Wani lokaci ana zaune a majalisa a fada, sai a ji cikin shi ya ƙugi saboda yunwa. Sai Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu sai ya bigi cikin shi ya ce, ciki da karkar aura ku karkar, ko kai ƙara ko kakkai ƙara, billahi lazi ba za ka ƙoshi ba sai talakawan musulmi sun ƙoshi.
Allahu akbar.
To kai yau dan kana ganin ajihunka a cike da kuɗi, akawun ɗinka a cike da kuɗi, gidanka cike da abinci, da kai da iyalanka da 'ya'yanka da makamantansu, da zaran an zo an maganar yunwa sai ka ce ai kai baka san ana yunwa a Najeriya ba, dan baka ga talaka yana tsintar biredi ba a juji. Eh? A baka ga wani yaro ba ran nan a midiya na gan shi yana cewa wallahi rabon da ya ga wani ya amai an daɗe.
Wallahi zan. To fa.
Ya ce ba sai an ƙoshi ake amai ba. Ya ce wallahi shi rabon da ya ga an yi amai an daɗe.
Subhanallah.
To duk ire-iren wannan shine system a ƙa'ida in mutanen ƙasa suka shiga wani yanayi. To in kana da ma motoci masu tsada sai ka canza hawan su ka aje su.
Sarki.
Don ka nuna ma talakawanka kai ma kana cikin damuwar da suke ciki. Shi ne tsari na shugabanci. Saboda haka tsari ake koya mana a ƙura'anance. Sai Annabi Suleiman sai ya murmushi, ya ƙarasa da dariya min ƙauliya saboda zancen ta da ya ji, sai ya umarni aka kauce makwararren ba a shiga inda take ba. To me ya faru?
Qala rabbi awzi'ni.
Ƙala sai ci gaba da addu'a yana cewa rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Allah ina roƙo ka kange ni, ka tsare ni, ka bani damar yanda zan gode ma irin wannan ni'ima da kai mun da irin ni'imar da kai ma iyayena. A ƙarshe ya ce kuma ina roƙo ka azurta ni da yin aiki na ƙware wanda za ka karɓi aikin ka yadda da shi.
Wa an a'mala salihan tarda. Adkhilni bi rahmatika.
Kuma wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin, ka shigar da ni cikin bayinka na ƙware ya Allah da rahamarka.
Salihin.
Ka dubi yadda annabi yake kaskantar da kai. Amma kai akwai wani abu da ake kira ujubu, kai gani kake ma ibadar ka karɓaɓɓiya ce kai tsaye a gurin Allah. Tun baka shiga ma, tun baka je lahirar ka ne ko ga abin da yake faruwa ba. Umar bin a Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, matar shi tana ganin yana matsa ma kanshi a tunaninta yana nafilolin dare. Wani lokaci ta ce kawai kana cikin waɗanda Allah ya gafarta maka ku 10, amma kai ta matsa ma kanka kana miƙewa kana irin wannan ibada. Sai ran shi ya ɓaci, ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi in ba inda zan miƙa ƙafata ta dama a cikin gidan aljanna ban ga ta hagu ta shigo ba, ba zan murmushi da fara'a ba, domin ina jin tsoron kada sai na zo zan sa ta hagu wani ya ce akwai haƙƙin shi a kai na a dawo da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai abin ban sha'awa a rayuwar waɗannan mutanen. Ran da aka zaɓi Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a matsayin amiral muminina, ya zo zai huɗu da farko ta shugabanci, ya ce ya ‘yan uwa al'ummar musulmi, Allah ya zaɓe ni a kan ku ba don na fi ku ba, ku bi ni ina bi Allah. Inda kuka gana karkace ku dawo da ni kan hanya. Wani ya miƙe cikin sahabbai ya ce wallahi in mun ga ka karkace da takobi za mu mai da kai kan hanya.
Allahu akbar.
Sayyidina Abubakar ya ce ina ma Allah godiya domin gashi na samu a cikin talakawa na wanda in ya ga na kauce hanya zai mai da ni hanya da takobi. Akwai abin ban sha'awa a rayuwar wa'annan bayin Allah. Umar dan Khattabi radiyallahu anhu an tafi wani yaƙi, sai aka samo bargunan yaƙi, sai aka zo bayan an dawo ganimar yaƙi da za a raba, aka raba barguna kowa ɗaya aka bashi. Har Umar ɗan Khattabi shi ma ɗaya aka bashi.
Gari ya waye, zai addressing ɗin mutane, ma'ana zai masu magana. Ya fito bayan ya yi godiya ga Allah, hudubatul haja, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce: "Ya ku jama'a musulmi, isma'u wa'au, ku saurara, ku yi biyayya, ku kiyaye abin da zan faɗi." Wani bawan Allah cikin sahabbai ya miƙe ya ce: "An ƙi a saurara ɗin."
Inna lillahi.
An ƙi a kiyaye abin da za ka faɗi ɗin. Sai Umar ɗan Khattabi bai yi fushi ba, radiyallahu anhu, ya waigo ya ce: "Me ya kawo wannan magana wani?" Ya ce: "Ai da aka je yaƙin nan aka dawo aka raba ganimar yaƙi, kowa bargo ɗaya aka bashi, akai. Wato kai dan kana amiran mumini ne shine ka ɗau biyu?"
Allahu akbar.
Shine ka ɗau biyu ka haɗa. Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu ya ce: "Da Allah, ko Abdullahi bin Umar yana kusa?" Ya ce: "Ha ana za ya abi, gane nan ya baba." Ya ce: "Da Allah miƙe ka yi masu bayanin yadda aka yi rigar nan ta zama doguwa." Ya ce: "Kai ne da muka koma gida ka roƙe ni in baka nawa bargon don ka haɗa kai doguwar rigar nan saboda fitowa gaban jama'a in za ka yi bayani."
Allahu.
Sannan wannan sahabi ya miƙe ya ce: "To yanzu kam za mu saurara kuma za mu yi biyayya."
Allahu akbar.
Haka ake ma dukiyar al'ummar musulmi a yau? Allah shi kare. Now,
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
To abin da yake faruwa, ya kamata kwamandan yaƙi ko shugaba ya riƙa bincikawa yana gane ina talakawan shi suke. Can Annabi Suleiman ya duba ɓangaren Navy, sojojin ruwa su ne aljanu, lafiya lau. Ya duba army, sojojin kan tudu, lafiya lau. Sai ya duba ɓangaren air force, sojojin sama su ne tsuntsaye, sai ga bai ga alhuda-huda ba. Kuma shi alhuda-huda yana da wani amfani: in ana neman inda ruwa yake, shi yake zuwa ya sobe ya gano inda ruwa yake. In ya zo sai ya tsakuri gurin da minƙar nashi, sai aljanu kuma su yi gini, a samu rijiya, sai a samu ruwa. Sai Annabi Sulaiman ya duba inda alhuda-huda yake tsayawa, sai bai gan shi ba. Ya ce: "Maliya la ara alhuda-huda am kana minal ga'ibi? Me ya faru ban ga alhuda-huda ba? Tafiya ye giyabi ba izini na ba komai?" To wani horo irin na soja zai mai?
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Sai Annabi Suleiman ya kawo sharuɗa uku, ya ce: "To lallai lahu azibannahu azaban shadida, zan ko azabtar da shi azaba mai tsanani." Ɗaya kenan. Aw la azbahannahu, ko ma in yanka shi, aw
يأتيني
la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko zo mun da dalili mai ƙarfi.
بسلطان
Can da aka ce lau azibannahu, sai malaman tafsiri suka ce ya ce zai fiffige gashin da ke jikin shi a bashi tsirara har sai wani ya toho, ko ya yanka shi ko ya zo da ƙarfan dalili.
Subhanallah.
Ya gama wannan magana, ba daɗewa sai me ya faru?
فمكث غير بعيد.
Na'am.
وقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Ba makuta gaira ba'id. Annabi Suleiman ya ɗan zauna, ba daɗewa sai ga alhuda huda ya dawo. Yana dawowa sai ya faɗi gaban Annabi Suleiman. Wai lokacin muna karatu a Katsina can Arabic Teachers College, lokacin wani malami da ke tafsiri a gidan sarkin Katsina
Na'am.
Ya ce kawai malam can sai ga alhuda-huda ya dawo. Yana zuwa malam sai buɗe fuka-fuka ya faɗi gaban Annabi Suleiman. Ya ce, malam, kaji inda aka samo faɗuwa a gaida sarki.
To, malam fada.
Ka san mutum ya zama malam fada, don ba Allah ya kiyaye ba sai ya zazzagar da imanin shi.
Saboda.
Lokacin Abacha yana shugaban ƙasa, Allah ya ji kansa ya gafarta mai. Wani malami ya je gaban Abacha an sallame shi, za an daɗe ana ta abubuwa ba a sallame shi ba. Can za a tashi a majalisi sai ce a kawo Fatiha da Suratu Maryam. Mai bani labari ya ce, wallahi malam, da su gunne nake da ni ya ce a kawo Fatiha da Suratu Maryam, sai da sake koma na zauna.
Sun za a daɗe.
Ya ɗauko Suratu Maryam, ake ta tafiya, ake ta tafiya, ake ta tafiya, ake ta tafiya. Can kuma ya ɗauko duk inda Maryamomi suke a Qur'ani. Ya Maryamu quniti li rabbika wasjudi warka'i ma'al raki'in. Ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il. A ya dingi ɗauko Maryamomi a cikin Alqur'ani, wai dai a je sallama mai kyau. Mun gane wannan?
Na'am.
Saboda haka da alhuda huda ya faɗi gaban Annabi Suleiman, sai faɗi wasu maganganu masu ban mamaki. Ya ce inni ji'ituka
قال أحطت بما لم تحط.
Wa qala ahatu bima lam tuhit bihi. Yace na farko, Allah ya taimaki annabin Allah Annabi Suleiman alaihi salam, ni na dawo daga tafiyan nan ina da wani ilimin da baka da shi. A'a, kai dan tsuntsu dan ƙaramin kaka, ka ce kana da ilimin da annabi ba da shi. Eh, ai annabin bai san gaibi ba.
Gaskiya.
Ai bai san gaibi ba. Kaji ɗaya. Na biyu, Yace wa ji'tuka min saba'i, kuma daga garin Saba'i nake, na zo maka da wani labari na gaskiya.
وجئتك من سبأ.
Ka san akwai khabarul yaqin, akwai ilmul yaqin.
Na'am.
Saboda haka ya zo da labari na gaskiya, abinda ya gani ido da ido. Sai ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Yace abinda ya tada min hankali, ni na ga wani abu da ban taba gani ba. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, mace fa na samu ita ce sarauniyar ƙasar, ita ke mulkar su kuma.
وأوتيت من
Wa utiyat min kulli shay'in, kuma duk abinda ake kawo ma mai mulki ita ma an bata, ga gado, ga kaza, ga barori, ga dawaki, ga waye, ya ringi faɗi.
ولها عرش.
Har yanzu yana cewa walaha arshun azim, tana da wani gado wanda yake mai girma. Gadon nan, a cikin gadon kawai akwai gidaje a ciki, akwai inda barori suke, akwai kaza, akwai inda aka ɗaura dawaki da abubuwa daban-daban. Ya ce to abinda kuma ya dame ni bayan na iske ta a haka, wajattuha.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Ya ce to abinda ya bani kuma takaici, wajattuha wa qaumaha, sai na same ta ita da mutanen nata, talakawan nata, yasjuduna Lishamsi, suna sujuda ne ga rana min Min dunillah.
للشمس. دون الله.
Maimakon su koma su bauta ma Allah, sai suna bauta ma wani Allah ba Allah ba. Yace wannan abin ya bani takaici. To wannan gaba ta mulkin mace a musulunci, ya halatta mace ta zama shugaban ƙasa ko ta zama gwamna? A'a, bai halatta ba ka'idan musulunci.
Na'am.
Amma wasu malamai dai sun ce ana iya bata wasu 'yan ƙananan mukamai, amma dai ta zama shugaban ƙasa ko gwamna ko ta zama limamiya, Alaramma.
Akramaka Allah.
A ce limamiyan masallacin nan yau mu gaba mu ganta ba, a ce tana ina, a ce wallahi haila take.
Ayya.
Ai faɗin kalmar ma ba daɗi.
Ayana.
A ce liman ya tafi hutu yana haila, ai akwai damuwa cikin al'amarin. Kuma ayar Alƙur'ani ta ce rabin hankali gare ta. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza kanat umurukum ila nisaikum fa badanul ardi khairul lakum min zahriha. Idan al'amuranku suka koma hannun matayenku, su ne shugabanni, to fa badanul ardi khairul lakum min zahriha. To a ce kuna ƙarƙashin ƙasa an turbuɗe ku a kaburbura ya fi muku alkhairi da a ce kuna doron ƙasa. Wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, lam yaflaha qaumun wallau amrahum imra'a. Duk mutanen da mata suka shugabanci al'amuransu, to ba za su rabauta ba. Yanzu haka kawai sai in tura yaro gurin alaran mahadi, za a je nemo aure. Shikenan sai a zo kan wata gaba, sai ce a shiga a tambayo mata.
Ayya.
A shiga a tambayo mata, alaran ma abin ba shi a Ƙur'ani kenan, ba shi a hadisi, ba shi a littattafan fiqihu. Koko in abin yana nan a Alƙur'ani, yana nan a fiqihu, yana nan a hadisi, sai an shiga an tambayo a wani guri? Malam ne zai yi bayani. Ya kamata a ce duk irin waɗannan bid'o'i an watso da su, an zo an riƙe Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu
To Allah ramma, me ya faru kuma?
An kai ƙarshe?
A aya akwai inda nake so mu isa, sai mu tsaya da izinin Allah.
لهم الشيطان أعمالهم وزين لهم الشيطان أعمالهم.
Na'am.
صدهم
Tace kawai abin takeici, wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukansu.
الشيطان صدهم عن السبيل.
Wa saddahum an sabili, ya kange su daga bin hanyar ƙwarai.
وهم لا يهتدون.
Saboda haka wahum la yahtadun, sam gaba ɗaya ba su iya shiryuwa su bi abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce. Na'am.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما يخفون وما يعلنون.
Ta ce don me ba za su bauta ma Allah ba wanda yake fito da tsiro daga ƙasa? Da me kuma gaba?
ويعلم ما يخفون وما يعلنون.
Wanda yake ya san abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa, don me ba za su bauta ma wannan ubangijin ba, su koma suna bautar rana? Aba ranar me da Allah an banda wuta. Wata rana mun shiga cikin garin Kaduna nan da marigayi Imam Ikara, Allah ya gafarta mai, da yamma sai muka ga wasu mutane masu bautar kendir. Malam Abubakar ya ce, malam, waɗannan fa? Nace masu bautar kendir kenan. Ya ce aikin banza, aikin wofi, mutum ya lalace kuma yana bautar kendir. Aba da Allah, an banda shirme mai wannan. Na'am.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Kai alhuda huda, gadonka ba wani girma gare shi ba. Allahu la ilaha illa huwa, Allah wanda ba yi da abin bautawa sai shi kadai. Walahu Wa huwa rabbul arshil azim, shine ubangijin al'arshi mai girma.
هو رب العرش العظيم.
Al'arshin Allah ya fi wannan gadon nata da kake kuranta shi. Kyale ta da Allah, za a zo gurin. Na'am.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Kala, sai Annabi Suleiman ya ce, to mun ji zancen da ka faɗi, sanan zo ma za mu bincika mu gano gaskiyar magana. Sanan zo a sadakata, shin abin da ka faɗi gaskiya ka faɗi, an kunta minal kadibin, ko kai ma kana daga cikin maƙaryata?
كاذبين.
Wa ke ƙarya? Tsuntsu baya ƙarya, dabba ma ba ta ƙarya. Amma wa ke ƙarya? Mutum ke ƙarya.
Allah.
Ta wata kisa da na gaya muku ta Ɗan Ibro da ɗan Gwari. Ɗan Ibro ya bullo ta nan, ɗan Gwari ya bullo ta nan, sai suka haɗu da a tsakiya. Ɗan Ibro ya dubi ɗan Gwari ya ce, kai dai baka da mutunci, kai da ka ba Bahaushe ba, amma duk wani kalan munafinci ka san shi.
Subhanallah.
Ya ce mutanen banza, gwarin banza. Ya ce aka daina zagan mun kabila ta gwari, ai lissafi ma in ya rikice sai a ce ai gwari gwari. Ya ce mutanen banza masu cin kare. Ya ce ka daina zagan mun abinci, kai ma Allah ya tsine ma akuya. Ibro ya ce Allah ya tsine ma alade. Ya ce kai ma Allah ya tsine ma rago.
To fa.
Ya ce mutanen banza masu shan burkutu, Allah ya tsine ma burkutu. Ya ce kai ma Allah ya tsine ma koko. Mutanen banza masu cin yankansa suke cin na Allah.
To.
Wai mushe shi ne yankan Allah.
Inna lillahi.
Wai shi kuma wanda suka yanka wasu ne yankansu. To kaga wannan magana ce, gashi wasan kwaikwayo ne, amma kana ɗauko wata aya ta Alƙur'ani sai ka ga kamar sun san ayar, alhali wasan kwaikwayo kawai suka shirya, kina ma ba san ma'anar ayar ba. Inda Allah yake cewa wala tasubbu alladhina
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Kazalika.
كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
To ita wannan ayar da mu ake, mu masu wa'azi. Kai arnan banza, wani mai wa'azin haka fa za ka ji yana faɗi, shegu arna.
Ayya.
Allah ya la'ance ku. To kana so kai ma mutum wa'azi, ka ce Allah ya la'ance shi, ya zai ya gane wa'azi?
Babu.
Ka ce mai arnan banza masu cin naman kare, masu shan burkutu ma, ya za a iya fahimce ka?
Babu.
Sai Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, kar ku riƙa zagin waɗanda suke kiran wani Allah ba Allah ba, ku riƙa zagin su. In kuna wannan kuskuren, fa yasubbullaha, su kuma in sun tashi damawa sai su zagi Allah, adawan bigairi ilmi, dan ainihin kiyayya da gaba kuma da rashin ilimi, sai su zagi Allah. In sun zagi Allah, wa ya jawo ma Allah zagi? Kai. Sai Allah ya karantar da kai wani darasin da baka sani ba, sai ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu, haka muka ƙawata ma kowace al'umma irin aikinta. Wanda duk kaga yana cewa Yesu Almasihu Isa dan Allah ne, iyakar fahimtar shi kenan, zalika mablaghuhum min al-ilm. In kaga wani yana bauta ma dodo, iyakar fahimtar shi kenan. In kaga wani yana yin wata bauta ba ta Allah ba, iyakar fahimtar shi kenan. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahu, haka Allah ya tsara musu. Amma bi su logically kai musu tambaya. Wani mai wa'azin bushara sai shiga ƙauye, wai za su ba ana cewa musu da musulmi ba, sai shiga ga wani manomi ba ƙauye a daji yana huda. Ya ce ka zo ka anshi, me suke cewa?
Yesu.
Ka zo ka anshi Yesu me ka zo ka anshi Yesu Almasihu ka zama ɗan Allah.
Mai ceto.
Mai ceto. Ya ce yanzu da na anshi Yesu Almasihu, na anshi Christianity, shikenan na zama ɗan Allah? Ya ce eh. Sai ce yanzu nan ni kai da nike magana nan da kai, da ɗan Allah nike magana. Gaba ɗaya sai buga kan shi ya rasa abin da zai faɗi mai. Yanzu kai ɗin da muke maganan nan da kai, yanzu kai ma ɗin ɗan Allah ne?
Allahu akbar.
Shikenan sai kuma rasa abin da zai gaya mai. To saboda haka sai wannan abin ya faru, aka koma ana ba mu bayani. To me ya faru ƙarshe?
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Sai Annabi Suleiman alaihi salam ya rubuta wasiƙa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga annabin Allah Suleiman. A ku zo mun kuna masu miƙa wuya zuwa ga addinin Musulunci. In ba haka ba za mu ɗauki matakin da ya dace a kanku. Sai rufe wasiƙa, sai ba alhuda huda ya je ya aika ma sarauniya Bilkisu. Yace in ka je alƙi ilaihim Bi kitabi hadha ko?
إليهم ثم تولى عنهم. اذهب بكتابي هذا.
Idhab bi kitabi hadha, tafi da wannan wasiƙar tawa ka jefa ta gurin su, to ka samu ɗan guri kuma cikin sararin itaciyar da ke sama ka ɓoye, ka ji me za su tattauna, me za su ba da amsa. Na'am.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
To da yake wannan sarauniyar tana da hankali, sai ta tara cabinet ɗinta gaba ɗaya, irin waɗanda ake kira who is who. A wani na littafi na who is who in Kaduna State ɗin nan yana hannun ka ko? Wai who is who, manya-manyan mutanen ƙasa ya ta tara su. Bayan an zaman fada ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku cabinet ɗina, 'yan majalisa ta, inni ulqiya ilayya bi kitabun
إني ألقي إلي كتاب كريم.
Kitabun, inni ulqiya ilayya kitabun karimun ko? An aiko min da wani littafi mai gayar daraja, wato wata wasiƙa. Ah, ya aka yi kika gane wasiƙa tana da gayar daraja? Ga basmala a farko, ga stamp, ga sa hannu wanda ya aiko da ita. Kuma daga ina wasiƙar take?
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Innahu min Suleiman, wasiƙar daga gurin Annabi Suleiman aka aiko da ita, kuma a ciki akwai Bismillahir rahmanir rahim. Ina alaramomi masu neman basmalar da ke Suratul Tauba? Ga ta nan an kawo muku, in kuna neman ta, ga ta nan an aje ta a gurin.
الله أكبر.
Allah ta'alu alayya, kuma kada ku kuskura ku mun girman kai, wato ni Musulmi, ku zo mun kuna masu miƙa wuya, kuna musulmi.
مسلم.
To na ba ku labarin abin da wasiƙar ta ƙunsa kenan, in ji sarauniya Bilkisu. To me ya faru?
قالت يا أيها الملأ وافتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Da Allah ku dubi wasu kalmomi guda uku. Na farko, ta tara cabinet nata, ta gaya musu abin da wasiƙar ta ƙunsa. Na biyu, sai ta ce, to ga al'ada ta, ni a matsayina na shugabanku, ma kuntu qati'ata amrin hatta tashhadu, ni ba na yanke hukunci akan wani al'amari, kowane iri ne, ƙarami ne ko babba, sai na halarto da ku gaba ɗaya, kun zo mun zauna mun tattauna.
قاطعة أمرا Bayan ta ce aftuni fi amri kenan.
Mun gane wannan? Kuma ta ce ku bani shawara, ku bani fatawa kan wannan al'amari, domin ni bana yanke hukunci akan kowane irin al'amari
Ta tashhadun.
Har sai kun zo gaba ɗaya kun halarto, mun zauna mun tattauna, an yi abin da ake kira dialogue. Wato kaga haka ake son shugabanci, kuma da haka ake warware matsalolin majalisa. Nan da nan sai kaga kowa ya samu sakin zuciya kuma abu ya tafi da kyau.
Na'am.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد.
Wal amru ilayki.
والأمر إليك، فانظري ماذا تأمرين.
Tana faɗin wannan magana sai chief of army staff nata sai ya miƙe, za a yi barazana. Ya ce, ranki ya daɗe, na hannu Ulu quwwatin wa ba'su, mun faɗin nan da kike gani ma'abuta ƙarfi ne.
Ulu quwwatin. Wa ulu ba'sin shadid.
Wa ulu ba'sin shadid, kuma mun iya kai tsara da suka da duka. In kina so yanzu mu je a gama da su sai mu tafi. Wal amru ilayki, al'amarin yana hannunki. Fanzuri ma za ta amure, kawai ki tunani ki gani wani umarni za ki ba da. To da chief of army staff na ce waɗannan maganganu, sai ta gano bai gane karatun ba.
Na'am.
Bai gane karatun ba. Ai ba kowane abu ake kai farmakin yaƙi ba. Akwai abin da ake kira gazawul fikiri. Ka yaƙi mutum cikin ruwan sanyi da ilimi har ka gama da shi, bai ma san ka yaƙe shi ba. Sai ta ce me?
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Ta ce kai chief of army staff, zauna, ba zo wajen maganar yaƙi ba. Ya ce bari in gaya maka yadda al'amari yake, kai ma a koya maka wani karatu. Ya ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Ka ga masu mulki in suka anshi mulki suka shiga ƙasa, ɓata ƙasar suke. Wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, su sa manya-manyan ƙasar ƙasƙantattu. Wa kadhalika yaf'alun, kuma haka suke aikatawa. Fi kulli baladin wa fi kulli qarya wa fi kulli asima wa fi kulli zamani wa fi kulli hini, haka suke yi. Marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mai, wata rana muna karatu sai ya ba mu wani labari. Wasu talakawa ne suka musulunta nan wajen kudancin Kaduna nan. Sai aka zo aka gaya wa Sardauna yawansu sun musulunta. Sai Sardauna ya ba da babban riga da ya ciki da wando da hula da carbi, haka yake ba da a lokacin.
Shat shat.
Eh, sai ya sa aka kai waɗannan kyaututtukan adadin yawansu, kuma ya ba da kuɗi fan biyu, ya ce a ba kowane mai musulunta.
Allahu akbar.
Da aka kai masarkin gurin, ya riƙe manyan riguna, ya riƙe fan biyu, kuma ya anshi fan ɗaya a hannunsu na musulunta.
Haraji kenan.
Sai suka kawo ƙara wajen Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Hankalin malam ya tashi, idon shi ya ja. Ya ce yanzu in muka je ga Sardauna kuna faɗin wanga zance? Suka ce ƙwarai kuwa. Sai malam ya ce masu ku zo mu je. Ana zuwa gaban Sardauna aka yi gaisuwa. Damun in aka zo abin da yake ce ma Sheikh Abubakar Gumi, Bubakar, kana lafiya? Suka gaisa. Sai ce bayan sun gaisa, ya ce wa'annan baki suna da bayani, ranka ya daɗe. Sai ce to su bayani. Suka yi bayani. Suna gama bayani, Sardauna yana kallon su yana shafa gemun shi haka. Ya ce to ai wanga sarkin ma adali na.
Inna lillahi.
Ai wani ban uku uku shi ka amsa.
To.
Allah shi ne albarka. Ana Bakar Gumi ya ce da ya ji wannan bayanin ko sallama da Sardauna bai yi ba. Aka tashi aka koma, ya ce bai dawo gaban malam ba sai wajen sati 2. Bayan da ya zo sai Sardauna ya ce Bubakar, ya ce Allah shi taimake ka, ranka ya daɗe. Ya ce na ga ran nan ranka ya ɓaci da ne jawabin nan. Ya ce to ranka ya daɗe, ka aika da manyan riguna a ba masu musuluntar nan, ka aika da kuɗi fan biyu a ba su. Sarkin nan ya riƙe manyan rigunan bai ba su ba, ya riƙe fan bibiyun bai ba su ba, kuma ya ce su ba shi fan ɗaiɗai na musulunta.
Kuma an zo ka ce an yi daidai. Sai ce dakata ka ji Bubakar.
Allahu akbar.
Yanda al'amari shike, ba a cin mutuncin shugaban jama'a a gaban talakawan shi.
Allahu akbar.
Ya ce da mu faffaɗi maganganu na wulakanci da cin mutunci a gabansu, gara mu aika a kirawo shi, shi ne mai nasiha.
Sirran.
Mu in muka yi mai wulakanci a nan, in suka je su zazzagin shi za su yi da ci mai mutunci. To aji wani darasi wanda shi ba karatu ba a littafi ake koyon shi ba, sai ka zauna da dattijai. To ire-iren wannan, insha Allahu mun zo wurin tsayawa. Saboda haka bayan ta faɗi wannan, sai ta ce bari in koya maku yanda ake gwada malamai. Tana so ta gane da gaske ne Annabi Suleiman alaihi salam annabi ne ko ɗan duniya ne.
Annabi ne.
Me ta ce ne?
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Ta ce farko jarrabawa zan mashi, inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, kyauta zan fara aika mashi ta gwalagwalai da lu'ulu'u da kayan sawa da dawaki da murjani da bayi da kuyangai da waye.
Bi hadiyyati.
To in na aika sai in ji wace amsa 'yan saƙon za su dawo mun da shi. Idan na ji ya ansa ya canza usulubin wa'azi, to na gane magana.
Na'am.
Eh, dama abin da yake nema kenan. In bai canza ba, to shi kenan, lalle in zo in san yadda zan yi mu daidaita ni da shi. To ai fa ana kai wa Annabi Suleiman wa'annan kyaututtuka, me ya ce ne?
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خيرا مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Bal Lokacin da 'yan saƙo suka zo ma Annabi Suleiman da waɗannan kyaututtuka, ya ce a to sai yadda aka saba yi ma bayan Allah, ni ma ita za a yi mun. Atumiduna ni bi malin, yanzu ni ne za a yi mun burga da dukiya? To bari mu gaya mata, wa ma atani Allahu khairun mimma atakum, ni abin da Allah ya bani na annabta da ilimi da kira zuwa ga Allah, khairun mimma atakum, ya fi min alkhairi fiye da abin da Allah ya baku na mulki. Bal antum bi hadiyatikum Tafrahun, ku ne kuke alfahari da wannan kyautar taku.
Bi tafrah.
To ta wannan hanyar ake gwada malamai a gani ya za a yi a rufe masu baki da ɗan abin duniya su canza usulubi. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora.
Amin.
Ɗan uwa al'ummar musulmi, nan ya kamata mu dakata saboda ainihin yadda lokacin yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man wuliya min amril muslimina shay'an, duk wanda aka dora mai shugabancin al'ummar musulmi, fa walla rajulan, sai shugabantar da wani mutum a wata ma'aikata, wa huwa yajidu man huwa aslahu lil muslimina minhu, alhali ya tabbatar za a samu wanda ya fi shi dacewa, sai shugabantar da wannan, faqad khana Allah wa rasulahu wal mu'minina.
Inna lillahi.
Ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci al'ummar musulmi gaba ɗaya. Alhali Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani da Allah, la takunu Allah, ka ku ha'inci Allah, Kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Kada ku ha'inci al'ummar musulmi. Wa takunu amanatukum wa antum ta'lamun.
Ta'ala.
Ku zo kuna ha'intar amanoninku alhali ba ku sani ba. Kar ku wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce da aka shugabantar da shi al'amarin al'ummar musulmi ya tsananta masu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, to ya Allah, kai ma ka tsananta mashi, ka hana shi zaman lafiya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wai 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 dubi Ka'abu bin Ujra, yace, ya Ka'abu, a'azaka Allah bi imarati sufaha. Ya Ka'abu bin Ujra, Allah ya tsare ka da shugabancin wawaye. Sai Ka'abu bin Ujra ya ce, ya Rasulullahi, wa ma imaratul sufaha, menene shugabancin wawaye? Manzon Allah ya ce, umara'un yakununa ba'di, wasu shugabanni ne za a yi a bayana, la yahtaduna bi hadayi, ba sa shiruwa da shiruwata, wala yastannuna bi sunnati, kuma ba sa sunnantuwa da sunnata. To in zamanin ya zo, faman a'anahum ala kadhibihim wa zulmihim, wanda duk ya taimake su akan ƙaryarsu da zaluncinsu, ya riƙa goya masu baya, falaisa minni wa lastu minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba yi tare da ni, ni ma ba ni tare da shi. Kuma wala yaridu ala haudi, ko kuma wala yaridu alayya alhaud, ba zai sha ruwan tafkin alkausarata ba. Amma wanda bai taimake su akan ƙaryarsu ba, bai taimake su akan zaluncinsu ba, to wannan ina tare da shi, yana tare da ni, kuma sai zai sha ruwan alkausara. Wannan hadisi in kana neman shi, ingantaccen hadisi ne, yana nan a juz'i na 3 a Targhib wa Tarhib, babin shugabanci. In kana da littafin ɗauko ka gani, ba ni na ƙirƙiri hadisin ba. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya dacar da mu.
Amin.
Allah ya mana taimako, ya mana jagora.
Amin.
Ni ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'anmu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin bakin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. Wannan makekiyar ƙasa Najeriya mai albarka, Allah ka zaunar da mu lafiya. Fitintunun da ke faruwa nan da can, Allah ka kauda mana da shi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka azurta mu da shugabanni na ƙwarai, jagorori na ƙwarai, wanda za su tsare mana mutuncinmu da dukiyanmu da hankalinmu da nasabanmu da addininmu. Allah ka yi mana gudunmawa daga gare ka. Dan uwa da Allah ya anshi ran shi, Justice Tanimu Zailani, Allah muna roƙonka ka ji kansa, ka gafarta masa, kai masa rahama. Hajiya Dada, matar mahaifiyar tsohon shugaban ƙasa Umar Musa, da ta koma zuwa ga Allah, ita ma muna roƙon Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, ya yi mazuru'ar da ta bari albarka, ya yafe mata laifuffuka da kurakurai. Iyayenmu gaba ɗaya da suka koma zuwa ga Allah, Allah ka ji kansu, ka gafarta musu, kai musu rahama. Mu ma in lokacin mu ya zo, Allah ka azurta mu cikawa da imani. ربنا تقبل منا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah saka da alkhairi.
آمين. Karka manta da
Okay.